Abdulrashid Sarki ƙwararren likita ne a asibitin ƙasa da ke Abuja. Ya yi mana bayani a game da matakan da suka kamata mutane su ɗauka don tunkarar al'amari na ɗaukin gaggawa.
Abubuwa da yawa sukan faru a gida wanda kuma suke buƙatar agajin gaggawa, wanda yakan tafi ga abunda zai shafi shi ɗan adam ɗin da kansa, ko kuma abunda zai faru a cikin gidan wanda shi zai shafi wannan ɗan adam ɗin. Abubuwan da sukan shafi shi ɗan adam kansa shine za a iya ɗan samun hatsari na ko jin ciwo, ko kuma wata rashin lafiya wadda zata zo lokaci guda, bugun zuciya lokaci guda, zuciya sai ta daina bugawa, sai ɗan adam ya faɗi ya daina numfashi. To wannan ma yana da matuƙar tasiri ayi wani abu kafin ace an kai mutum zuwa ga asibiti, wanda muke ce mishi a turance cardio pulmonary resuscitation, CPR, wanda ake koyawa mutane da yawa, wanda cewa kowanne ɗan adam wanda yake da ilimi ta wani zuwa wani mataki ya kamata ace ya koya. Sannan kuma wani lokacin akwai marasa lafiya wanda shugan su zai iya yin ƙasa, shima su iya tafiya cewa hankalin su ya gushe. To wannan kuma a zama cewa ba ƙarfi ba kasala. To ya kamata cewa a gida a kasance cewa akwai abubuwa da za a rinƙa gwada shi a jini don saboda a ga cewa mutum yana da hawan jini ko jini ya sauka. Sannan kuma ya kamata ace a gida akwai abun gwaji na shuga, wanda cewa wani lokacin in an samu wani ya samu wannan yanayi, in aka checking aka ga shugan shi yayi ƙasa, sai a bashi wani abu wanda yake da shuga, wanda kuma zai iya taimakawa kafin a zo asibiti. Sannan kuma ya kamata a gida a kasance an ɗan tanadi wasu abubuwa kamar wani abu da muke ce mishi oral rehydration solution, wanda cewa in wani wannan zawo zai iya kama shi wanda har zai jikkata shi.
Ruwan gishiri da
To, ruwan gishiri da shuga. Sannan kuma ya kamata kowanne gida ya kasance cewa suna ajiye wani abu da ake ce mishi first aid box. Shi Ya ɗan akwati ne, shi ɗan akwatin yana da abubuwa da yawa wa'inda suke taimakawa wajen agajin gaggawa.
Wato ɗan akwati.
A ciki zaka ga akwai su bandeji, akwai su iodine, akwai su hydrogen peroxide. A gida akwai lokacin da akan samu wasu hatsarurruka kamar ko cizon maciji ko cizon kunama. To shima duk wannan first aid box ɗin yana yin tanadi ta yadda za a iya ɗaure wannan gurin, sannan kuma kafin a kai shi mara lafiya. Kowanne gida ya kamata ace yana da wannan fire extinguisher ɗin. Duk lokacin da aka samu barazana ta wata gobara, to za a iya amfani da wannan fire extinguisher ɗin, ko ba a gidanka ba, ko da gidan maƙocinka ne, zaka iya amfani da wannan. To duk lokacin da yanayi ya faru, in mutum ɗaya ne ya zo ya samu kamar ya samu wani ɗan adam a cikin gidan bai san hayyacin kansa ba, abunda zai fara yi na farko shine na ɗaya ya nemi shima taimakon wani, zai yi ihu don saboda wani ya zo ya taimaka masa. Sannan shi kuma sai ya taɓa wannan mara lafiyan ya ji cewa yana motsi ko baya motsi. To in ya ga baya motsi, sai ya taɓa shi ya ga yana numfashi ko baya numfashi. To in ya ga baya numfashi kuma baya motsi, sai ya taɓa ainihin hanyar jinin shi, ya ji cewa hanyar jinin tana harbawa ko bata harbawa. In dai har tana harbawa, to zai iya fara wannan CPR ɗin da muka yi magana.
Wurin wa ya kamata mutane su je ko kuma su kira a yayin da suka sami kansu a cikin wani ibtila'i, misali ko dai na gobara ko kuma ambaliyar ruwa ko kuma girgizar ƙasa?
Okay, muna yi wa gwamnatin Najeriya godiya da ta kawo mana abu da muke ce mashi National Emergency Management Agency, wanda ake ce mashi NEMA. To bayan an ƙirƙiri ita NEMA, su ma ainihin states na Najeriya su ma sun ƙirƙiri nasu, yawwa, wanda na jihohi, saboda su ga cewa sun kawo agajin gaggawa a yanayi na ambaliya ko a yanayi na gobara ko a yanayi na hatsari mai yawa.
Ko a yanayi ma na ibtila'i kamar na su bom da ake samu da wannan. To wa'innan suna da matuƙar tasiri wajen kawo agaji. Wani lokacin akwai lambobi da suke da su na emergency contact, wanda duk lokacin da aka samu hatsari za a nemi wannan lambobin nasu a kira su.